Kalla gashi an waye gari da wannan zanga-zanga a faɗin Najeriya, kuma wannan zanga-zanga abu ne wanda mun kai ruwa ranar da nasiha da kira matasa kan su kawace mata. Wani kira za ka yi a daidai wannan gaba da an riga an fara zanga-zanga nan, kuma kowa ya gani mai idanun shi abin da wannan zanga-zanga ta haifa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. جماعة السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To babban al'amari shine mai ta ƙara godiya ga maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikon shi da ƙaddar shi ya kawo mu wannan rana da ake ta jimamin zuwanta, saboda ire-iren abubuwan da aka san cewa batun zanga-zanga tana jawowa ba wai a nan ƙasar ba, a'a ma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. To sai gashi ranar ta zo cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yayyafa wa wannan al'amari ainihin abin wato ruwa. Ma'ana abubuwan da ake zato da irin ta'asir da ake tunani, Allah Maɗaukaki ya sauƙaƙa wannan al'amari. Ababen lura a nan shi ne yanzu duk wani mai hankali ya kula, wannan abin ma da ya faru a 'yan wasu wurare wanda har ta kai ga rasa rayuka da wasu ƙone-ƙone da sauransu, kawai a tsaya a yi tunani, ci gaba ne ba kawai ga ainihin abin nan Najeriya ɗin ba, a'a har da su da kansu talakawan Najeriya. Waɗannan abubuwan da suka afku ci gaba ne. Akwai halakar dukiya, akwai halakar rayuka, akwai kuma ainihin ƙuntatawa mutane, hana su fita hatta wuraren batun maganar salloli da kasuwanci da makamantansu. ‘Yan uwa musulmi, mu kula da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana duk wani abu wanda zai jefa al'umma a cikin halin ƙaƙanikayi. Kuma waɗannan bayin Allah da suka ƙirƙiri wannan ainihin zanga-zanga, mafiya yawansu sun fito sun ce sun cire hannunsu. Amma dama abin da ake jin tsoro, ai waɗanda ke fitowa har suna da tunanin su yi zanga-zanga don a jawo hankalin gwamnati ta yi kaza ta yi kaza, ai dama ba su ake jin tsoron fitowarsu ba. Waɗanda su abin da suke kira shine su fito su yi ɓarna, su yi sace-sace, su yi kashe-kashe da makamantan ire-irensu, ai su ne ake jin cewa kada a ba su dama su fito, kamar irin abubuwan da exactly yanzu sun afku a wasu wurare, hatta a nan ainihin abin nan birnin Katsina. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, abin bai yi tasiri irin tunanin da ake yi ba. Saboda haka ni ga fahimta ta, na farko dai alhamdulillah, shugabanni tattaunawa da suka yi ta yi, malama wa'azozi da suka yi ta yi, ma'aikatan yaɗa labarai yaɗa ainihin wa'azozi da nasihohi da makamantansu da suka yi ta yi, ya taimaka cikin yardar Allah babu tunanin cewa wannan zanga-zanga ta ci gaba ta zama ta lalace ta rusa ƙasar kamar irin yadda ya faru a wasu ƙasashe na duniya waɗanda muke ta jin tsoron kada ire-iren waɗannan abubuwan su afku, saboda ɗabi'u da halaye na matasan Najeriya yawanci sun fi ɗabi'u da halaye na waɗancan matasan da zanga-zangar ta rusa musu ainihin abin na wannan ƙasa. Saboda haka ga ainihin abin da tunanina, masu shirya zanga-zanga cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala sun ji kunya, domin da su da waɗanda suke ziga su, ko a ɓangaren siyasa ne ko ma a ɓangaren menene, ba su samu cimma burin da suke so su cimma ba. Haka kuma cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, ga dukkan labarai da muke ji daga wurare, ba a samu munanan ainihin abubuwan da ake jin tsoro ba. Kuma wasu jihohi sun ɗauki matakai tun daga sun akan maganar kafa dokar ta ɓaci ko haramta zanga-zanga da sauransu. Da yardar Allah, addu'o'i da aka yi ta yi da nasihohi da aka yi ta yi Sun yi amfani cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala wajen ainihin wato yayyafa wa wannan wuta ainihin abin ruwa da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'am.
To, wani kira za ka yi ga matasa don ganin cewa gobe da sauran ranaku ba a ƙara fitowa da kula da wannan?
Kiran da zan yi na farko gaskiya ga ainihin malamai ne, a ci gaba da nasihohi a ainihin ɓangarori daban-daban, hatta a masallatai da makarantarsu, musamman ire-iren mambarorin sallar Juma'a, tun daga masu yin huɗuba har zuwa ga masu yin huɗuba. Wannan al'amari a gwada mune shi a ainihin zamantakewa, ɗabi'un zamantakewa, a gwada mune shi a addinance ma, da kuma irin tarbiyya da kyawawan ɗabi'u irin namu na ainihin abin nan 'yan Najeriya, musamman arewacin Najeriya inda musulmai suke da ainihin abin nan majority. Na ɗaya kenan. Na biyu, a yanzu haka wasu iyaye suna can suna kuka saboda an kashe musu 'ya'ya, ko da cikin 'yan zanga-zanga ko kuma a cikin jami'an tsaro. To kai ɗan uwa da kake hura wuta akan zanga-zanga, kana da tabbacin cewa irin wannan bala'in ba zai same ka ko ya samu ubanka ko ya samu wasu cikin ainihin 'ya'yanka ko aminanka ko sauransu ba? Mutum ɗaya in aka rasa, ci gaba ne a Najeriya ko kuma ci baya ne? Saboda haka ina jawo hankali ainihin abin masu zanga-zanga su shiga taitayinsu, su fahimci cewa yin zanga-zanga ba shine mafita ba a ainihin wato karatu irin na hankali da kuma ɗabi'a irin da ainihin karantarwa ta addini da kuma kyawawan ɗabi'u irin namu na musamman arewacin Najeriya. Abu na uku, ina so in amfani in kira da iyaye, musamman iyaye mata, kada su ainihin gaji, su kira 'ya'yansu, su zaunar da su, su yi musu nasiha, su ja musu kunne, musamman ainihin abin nan matasan nan waɗanda ba su ji, masu shaye-shaye da makamantan ire-irensu. Uwa maganarta tana da tasiri akan 'ya'ya, ko mai lalacewar 'ya'yan nan. Haka kuma ina kira ga shugabanni su yi ƙoƙari su ba da gudunmawa wajen sassauta ire-iren abubuwan da ake dogara da su na damuwa da kunci da makamantan ire-irensu wajen neman cewa za a yi zanga-zangar nan ne saboda maganin su. Gwamnatoci suna da dama su ainihin magance cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala matsalolin damuwa da ake ciki na tsadar kayayyaki, na yunwa da makamantansu. Musamman gwamnatin tarayya ta yi kuwa ta ainihin tura kayan abinci tirela 20-20 jihohi ko sama da haka ma. Gwamnoni su yi ƙoƙari su gaggauta su yi tsari mai kyau wanda zai isa ga ainihin abin da talakawa wajen taimako, su ma su ƙara nasu, ba su ajiye saboda yin kamfen ba. Su ji tsoron Allah, wannan amana ce. Idan ba su ba da ba, wannan abin ya ci gaba, duk waɗanda aka kashe da waɗanda aka ainihin cuta suna da kamishin a cikin rashin yin amfani da wannan damar domin sassauta wannan ainihin hali da ake ciki. A ƙarshe ina so in kira da babban murya ga jami'an tsaro, musamman labarin da ake badawa ana cewa akwai jami'an tsaron da suke nuna su ba magunsu, kawai suna ainihin kau da kai cewa matasa su ci gaba da ainihin abin da watakila saboda biyan ainihin abin da bukatunsu. Ina kira da babban murya ga shugabannin jami'an tsaro da su ainihin yi bincike kuma su sa ido, sannan su fito su riƙa kewayawa domin ganin irin aikin da yaransu suke yi da kuma su ba su shawarwarin da ya kamata. Yan uwa musulmi, ina so kowa ya ci gaba da umarni da aka ba da na yin alkunuti a cikin salloli. Wannan yin kunutin nan ba ƙaramin tasiri zai yi ba in Allah ya so ya yarda, ba kawai a wajen magance wannan matsalar da ake jin tsoro ba, har ma da sauran matsaloli da suke damun mu. Kamar yadda nake son yi amfani da kira ga limamai da kwamitocin masallatai cewa lallai su tsare bin wannan umarni na yin wato ainihin kunuti a cikin salloli baki ɗaya, har Allah Maɗaukaki ya nuna mana mun fita daga cikin waɗannan matsaloli. Ina ainihin abin nan jawo hankalin jami'an wato ainihin abin nan yaɗa labarai da 'yan social media su ci gaba wajen kyautata kira Da jawo hankali da yayyafawa wannan bala'i wuta, don Allah su yi ƙoƙari a wannan karo su goya wa malamai baya, su goya wa ainihin gwamnatoci baya, domin barna ba ta da kyau. Allah ya sauwaƙe. Ina ainihin abin da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A muna yi wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da nuna mana rana mai albarka. Ga mu da malam kuma ya shi suluhi ya kira ga jama'a, especially matasan mu na ƙasar nan da jihar mu mai albarka, da su ji tsoron Allah, su duba mahangar jihar da kuma ƙasai. Quite era da ba wani mutum wani bai ya ce jama'a suna cikin yanayi na rayuwa na matsi. To tabbas wannan haka yake. Kuma a matakin gwamnatin jihar Katsina muna jajanta musu akan abubuwan da suke faruwa na yanayin tattalin arziki, farashin rayuwa da komai ya hau wanda ba za ka iya musanta haka ba. So amma abin da muke so shine matasan su fahimta shine su tsaya su nazarta, su ga kuma tarihohin ƙasashe wanda wannan abin ya faru kafin zuwan mu. Misali, idan ka ɗauka tun daga nan kusa nan Libya, Masar, Syria, Libya, Congo Kinshasa, da duk abubuwan da suka faru a nan makwabta, wanda kowa riga da abubuwan da suka faru, wanda ga zanga-zangar lumana ne abin yake rikidewa, yake komawa juyin jihali, har ma abin kai ƙasa ta rikice a rasa makamanta. Wanda a ɗazun da wanda muka yi na stakeholders engagement tare da mai girma muƙaddashin gwamnan jihar Katsina a Faruk Jobe, wanda ya yi a tsokaci kan cewa akwai mutumin da suka haɗu da shi a aikin hajji, ya zo irin yana bara, ake complain cewa mutumin nan mutum ne mallakin jami'a university a Sudan, amma ga halin da ya kawo saboda zanga-zangar da aka rinka yi har ya kai ƙasar nan ta zama out of control, har ya kai da cewa duk abin da suka shi na tattalin arziki da sauran su rasa, ga shi mutumin ya kuma wata ƙasa bara zai zo ya gari yaya su yan ƙasa gari yaya. Da haka muna kira ga mutanen ƙasar Najeriya, especially mutanen da jihar Katsina, da a ji tsoron Allah, su gane cewa ita wannan ƙasa ba mu da ya fita. Sannan dukkanin abin da ya tsanani, to muna tabbatar ma al'umma cewa idan suka da al'amari ga Allah subhanahu wataala, suka addu'a da yaqini da ikhlasi, insha Allah Allah zai shiga cikin al'amari kuma Allah zai kawo mafita, kamar yadda malamai suka ba da umarni a alƙunutu. So mu muna ganin ba iya ma masallacin juma'a ba, har masallatan da kansu salawat, ya kamata a ce an ci gaba da kira, ana duk ya gama sallah ko sallah a tashi a huɗu ba kuma a nusantar da al'umma cewa ga illar wannan abin da mutane suke aikatawa. Misali, yanzu da ka ɗauka wa jihar Katsina, daidai da bisu titi mutane matasa fasa suka suna can rodi, su zo su iska hilet a zaune su kunna maka yasa inda ne wannan. So dama idan mutum ya kai mutum 20 ko 100 ka ce sun yi za su zanga-zanga, so abin da za ka lura cewa idan mu 100 ne zai yana da kyakkyawan manufa akan mai zanga-zanga saboda ana cikin matsi wanda ba mai wasantawa. So wanda zai zo mutum 101 mun wasan wurin shi kaga kenan ba da control zanga-zanga, tunda ku 100 ne kuna da control ɗinku, amma wani ɗaya zuwa sun bai zo da shi ba. Kuma akwai mutane da a ƙarƙashin ƙasa suna ƙara kunna wannan wuta, wasu daga ƙasashen waje, wasu daga cikin gida Najeriya, wanda ba sa son ga ci gaban mulkin da ake ko kuma makamancin haka. Don haka jama'a su ji tsoron Allah ne da al'amuran mu ga Ubangiji. Dukkanin mutum mai neman zaman lafiya a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, Allah ka taimake shi, Allah ka bashi ikon ci nasara a hidiman shi. Dukkan mutum da ke so ya kawo targaɗo kuma da rairayi a tafiyar nan, ke neman ya jefa matasan mu masu yawan musu da kwakwala, ya Allah kai ka san yadda za ka yi da shi, Allah ka karya shi, Allah ka lalata amin shi, Allah ka bar shi da wayan shi da ba da shi da iyayen shi. Allah ka taimaki jihar mu, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka biya bukatun musu ya annabi.